Kowa da arzikinsa yake zuwa. Shi za ake cewa Allah ya sa abokiyar arzikinsa ce. Manzon Allah sallama ya aura wa mutumin da ba shi da ko ɗari ma musulma, wanda ya fi kowa nasiha ga al'ummarsa. Ice Qur'ani da ya iya shine sadakinta. Ice wani ka je ka nemo ko zobe ne na bakin ƙarfi. Saboda haka kuɗi ba sharaɗi ne na yin aure ba, ba sharaɗi ne ba. In mutum da ya ce ba zai baka ba sai kana da kuɗi, to in kana son yasa ka je ka nemi kuɗin, shikenan. Ba a ce lalle sai ya aura maka ba. Amma wanda ya aura wa talaka, in dai shari'ar manzon Allah ake magana, ba wanda ya ce masa tir ko asha. Muslim ya rawaito hadisi wanda Allah isa Mahamiya bin Jazr ice ya aura wa Fadl yarsa, wanda kuma ba shi da kuɗi a sannan. Zuwa yi majan alzama ina neman ya bashi sana'ar da zai dinga samun kuɗin. Duk da manzo sama ya ce a bashi wani abu daga cikin humusi, amma dai asalinsa talaka ne ya zo, ba inda mu muke yanzu ba. Kada ka nemi aure sai ka nemi kuɗi, ka haɗa kana yi, Allah zai haɗa maka gaba ɗaya. Kai dai kada ka yi aure da niyyar zaka cutar da 'yar mutane, ka yi da niyyar Allah ya hore maka, Allah ya baka kuma zai baka. Hasali ma ƙoƙarin cewa sai da kuɗi za ya aure ina nuna raunin tawakkalin mu ga Allah. Alƙawari Allah ya ice wanda, an gane ko, suke buƙatar aure, an gane ko, daga cikin wato wanda suke buƙatar wato taifansa, ay wa ankiru amikum wasalina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara ayyughnihim Allahu min fadli. Ka gani, Allah ce ku aurar da marasa aure daga cikin bayan ku maza da kuma mata. In ma talakawa ne, Allah ce Allah zai wadata su daga falalarsa. Saboda wannan alƙawarin Allah yau mai aure. In dai mutum ya yi aure saboda Allah na nufin kamewa, kada dinga kalle kallon baza, kada ya wada fasadi, Allah ya alƙawarin zai wadata shi. Wadata ko ba ta nufin tara kuɗi. Rike aure kuma da wa'annan, an gane ko, jakadun iblis suke ta yayata surutun kuɗi kuɗi kuɗi, ƙarya suke. Ba kuɗi ne kisa ake riƙe kuɗi ake riƙe gida ba. Rike gida baiwa ce Allah ke yi wa mutum. Za ka iya minista ka gama, wanda yake albashi da bai kai 100,000 ba ya fi ka iya riƙe gidansa, kuma ba yadda za ka yi, haka Allah ya shi, ya fi ka iya riƙewa, ya fi ka iya riƙewa. Mutum nawa za ka samu ba su kai nawa ba a gidansu, amma mai ‘ya'ya fal ne ya iya riƙe shi. Sadaka duk ba wannan maganar ake ba. Da haka wa'annan mutanen idan an ji su, to ba mutanen da za a saurara ba ne. Duk wanda ka ji ya gaya maka ya shigar maka wannan mummunar hanyar, to salama a wannan maganar. Ya ce wa idza khatabuhumul jahiluna qalu salama. Yawa, babu duka ba zagi, amma son zuciya zo shi, kada ka saurare shi. Ai matsalar da muke ciki ta isa, ta isa. Saboda haka wannan dai ina ƙara jan hankalin matasa cewar su mai da hankali, su yi ƙoƙarin taimakon al'umma nan ta hanyar yin aure. In ma mutum yana da shi ke ganin zai ƙara, yi ƙoƙarin Allah ya hore masa, ya samu inda zai samu ya ƙara ɗin. Wa'annan miyagun mutanen suna yin abin da suke ne kusan kace da gangan, suna nuna cewar mata suke neman yanci. Akwai abubuwan da ba sa neman doka. Duk bala'inka baka saka yi wa, wato ka yi wa mutumin da yake da auri saki doka ba, baka yi saka yi mara ba. Ko ka za ka iya masa? Me yasa ba ka iya mara ba? Me yasa ba ka iya mara ba? Ba magana ba a hannunka yake ba. Saboda mutukar mace ba ta yadda za ta daina auren mai aure saki ba, baka isa ka hana mai aure saki ya aure saki ba. Idan mace ta yadda cewar wannan da ya saki matarsa ba zan sake ta ba dan ni ma dan saki na zai yi, sai a iya maganin haka. Zai iya yiwuwa? Saboda haka sai dai kai ƙoƙarin ka wayan mata da kai ta gane wanda ya wulaƙanta wata akan ki, ke mata zai wulaƙanta ki. Kamar sadaka ce, sai dai ka ce wa mai bayarwar kada i bayar, ko kuma ka ce wa Allah da yake horewa a ba da sadakar ka ce kada ya hore, ko baka isa ba. Sadaka ba doka za ka yi wa almajiri ka kama shi ba. Wayan mata za ka yi cewar haram kake karɓa idan ka mai da bara sadaka. Allah bai yarda da wannan ba. Shi yasa musulmi sanda suke musulmi na gaskiya ba su yi wa nan abubuwan dokoki ba, koyar da mutane suka yi, sai mutane suka san bin Allah. Hukumomi suka zama ƙoƙari suke sa abu Allah, ba su zama leburorin Iblis ba. Amma yanzu wa'annan mafi yawa Karnukan farautar mikiyan Allah ne Turawa da 'yan koransu. Saboda haka shi mai yin bara mafi yawa a yanzu, bayan Bature ya zo ya tsiyata mu, mafi yawa yake yin bara almajiri ne. Shi ko Bature duk inda za a je a dawo, ko almajiri shi yafi kowa tsari a duniya, to mikiyinsa ne. Saboda me? Saboda alaƙarsa da Alƙur'ani. In dai kana da alaƙa da Alƙur'ani, to Bature da 'yan koransa za su yaƙe ka. In ka ga irin wa'annan mutane suna cewa a yi a kula da masu Ƙur'ani, a ba su darajar digiri, to sharri ne na cewar su yi ƙoƙarin ɗora su akan duniya don su raba su da aiki da Alƙur'anin shi kuma. Saboda in mutum ce zai baka riga, ka dubi ta wuyansa. Shi za ga cewar mutanen Allah ya hana su albarka ta ko'ina, ko ba za su yi ba mutukar za su zama suna rigima da addinin Allah. Don haka wannan jan hankali ne, duk inda aka ji irin wa'annan miyagun maganganun, to dama a yi a'uzu billahi kawai, kada ma wanda ya saurari wa'annan mutanen. Kada kuma Allah ya jarrabe mu da irin wannan sharrin da suke neman a kawo mana. Ko an yi doka kuma in ki saba wa Allah, to ka tabbatar babu ruwan Allah da ita. Dan ka saba mata, babu abin da kai wa Allah. Saboda haka muna fatan Allah ya sanya wannan aure albarka. Wannan bayi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abokan arzikin juna ne. Allah ya hore musu abinci da abin sha da masarufi da lafiya da abin da za a ba lafiya, da mu da su gaba ɗaya, dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda ba su ba ma, Allah ya hore musu ba su ikon yi dan Allah din. Wanda suke buƙatar ƙari, Allah ya hore musu ba su ikon yi, ba su ikon yi kuma adalci kamar inda Allah subhanahu wataala yayi umarni da ayaka, dan girman sa, dan buwayarsa. Allah ya ƙara mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mu garin mu albarka da lafiya. Allah, duk wani fitinanne da azalimi a wannan gari, Allah ka mana maganin sa. Allah ka sanya wannan gari ya zama cibiya da matattara da matabbata ta addini da masu addini da nagarta da masu nagarta, ya rabbal alamin. Allah, duk wani mara kirki, Allah kada ka biya buƙata a wannan gari da sauran garuruwan musulmi. Duk inda musulmi suke, Allah kai musu agaji, musamman yan uwanmu na ƙasar Filistin wanda suke a garin Gaza da India da China da Syria da ƙasar Bama da Sudan. Allah kai musu maganin abin da suke ciki. Haka yan uwanmu na nan da suke nan gida Neja da Sokoto da Katsina da Zamfara da sauran ko'ina, Allah ka musu agaji. Mu kuma duk bala'in da bai zauna ba, Allah kada ka mana shi. Wanda ya zo, Allah ka maganta mana. Allah kada ka haɗa mu da abin da ya fi ƙarfin mu. Wanda za mu yi ɗin ma, Allah kada ka bar mu da kanmu. Allah ka bar jiki mai amfani, kada ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika da imani. Duk wanda muka rasa, Allah ya sa cika da imani, ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malaman wanda suka kuma, Allah ka bar jiki mai amfani. Allah ka raba mu da su lafiya, ya rabbal alamin. Allah gafarta mana. Allah ka riskar da mu Ramadan, ka datar da mu ga dukkanin alkhairin da yake ciki, ka sauke wannan ibada ta azumi, ka ba mu ikon yin ta danka. Allah karɓa mana, Allah kai mana magani duk abin da ke damu, Allah kai mana maganin sa, ya rabbal alamin. Allah karɓa mana addu'o'in mu, kai mana wannan baiwa da mu da mahaifanmu da yan uwanmu da iyalanmu da dukkanin wanda muke ƙauna da muke addu'a. Duk wanda muka rasa, Allah ka sa cika da imani, mu Allah ka sa cika da shi dan girman ka dan buwayarka. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.